Assalamu alaikum. Ciwon ido da abin da ke kawo shi. Ciwon ido yakan faruwa ne ta sababin faɗawar wasu ƙwayoyin cutuka kamar virus ko bacteria a cikin ido, ta yadda za su yaƙi wannan ƙwayar ido ko gefensa. Misali kamar mariƙin idanu da zai lulluɓe maka ido, wanda shi ne a Hausance ake kiran shi da suna gani garara-garara ko kuma yanar ido. Kafin mu fara bidiyon mu, kar ka manta da yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Alamomin ciwon ido. Daga cikin abubuwan da suke nuna cewa mutum ya kamu da ciwon idanu su ne kamar haka. Na farko, jin ƙaiƙayi mai tsanani a cikin idanunsa yayin da mutum ya sosa wannan ido sai ya kumbura ko kuma ya yi jajawur ya kama ciwo. Na biyu, jin kamar wani abu a cikin idonka kamar tsakuwa ko wani abu makamancin haka. Na uku, kamuwa da cutar ƙaiƙayin ido saboda haske. Na huɗu, ido a waje ɗaya yayin da ake kallon wani abu, idon ba zai taɓa iya tsayuwa ba sai ka ga yana jujjuyawa. Na biyar, yawan zubar ruwa daga cikin idanu. Na shida, fitar wani launi jawur ko kuma wanda yake kama da launin ɗorawa daga ɗaya daga cikin idanu ko kuma idanun biyun gabaki ɗayansu. Na bakwai, canjawar farin ido izuwa ruwan ganye ko kuma wani launin daban. Na takwas, kamuwa da bushewar ido tare da canjawar launinsa zuwa jawur ko wani abu ya ɓullo a cikin ido wanda yake da launin fari. Na tara, yawan zubar da hawaye tare da zazzaɓi da ciwon kai. Wannan duka alamomi ne na ciwon ido. Nau'e-nau'en ciwon ido. Akwai da yawa daga cikin nau'e-nau'en ciwon ido, za mu ambato muku wasu daga cikinsu, su ne kamar haka. Na farko, ciwon ido mai sanya kwantsa. Wani ciwon idon har yana kai ga idan mutum ya kwanta barci, yayin da ya farka zai yi alwala ko wani abu makamancin haka, sai ya samu idanunsa sun manne gabaki ɗaya ta yadda wannan kwantsar ta yi masa tasiri a jikin idonsa. Na biyu, kumburar cikin ƙwayar ido ko gilashin ido. Hakan kuma yana faruwa ne yayin shigar magani a cikin ido ba tare da shawarar likita ba. Na uku, ciwon ido na kumburar fatar da take riƙe a cikin ido. Yayin da wannan fata da ta riƙe ido da ta zagaye shi bayan fatar sama, fatar ciki kenan, idan aka murza ta sai ta kumbura. Wannan kuma yana daga cikin nau'in ciwon ido wanda ya fi shahara a cikin al'umma. Yana da matuƙar hatsari wannan ciwon ido, sakamakon wannan idan ka ci gaba da murza wannan idon zai iya kai ka ga makanta. Abin da ke kawo wannan ciwo shine yawan kallon sikirin na na'urorin zamani kamar kwamfuta da kuma wayar salula ta hannu ko kuma kallon talabishin ko wani abu makamancin haka. Na huɗu, ciwon ido na hakiya shine wata ƙwaya ce take fitowa mutum a cikin idonsa ta dinga canja wannan launi na ido yana komawa wani launi daban har sai idon gabaki ɗaya ya rikiɗe ya koma wata kala daban. To wannan za ta sabbaba masa rashin gani, kuma ko da yaushe wannan ido ya dinga yi masa ciwo. Rigakafi daga kamuwa daga ciwon ido. Na farko, yawan sauraron nasihu akan kula da idanu. Na biyu, daina taɓa ido da hannu yayin da wannan hannu Ba shi da tsafta. Na uku, kulawa da nau'in abinci da za a ke ci wanda yake ƙara ƙarfin gani da kuma ƙarfin ido. Huɗu, amfani da tsaftataccen abu wajen goge ido. Na biyar, nisantar haɗaka da wasu mutanen wajen amfani da wasu abubuwan da suka shafi ido kamar kwalli ko kuma tabarau. Na shida, yin amfani da ruwan wankin ido sau ɗaya rak a sati. Na bakwai, yawan ziyartar likitan idanu domin duba lafiyar idanunka. To na ji duka waɗannan, sai dai kuma gani na riga da na kamu, ya zan yi maganin wannan al'amari? Insha Allahu ka ci gaba da kasancewa da Hausa Chemist TV, za ka samu insha Allahu magani wanda yake daga baki mai tsarki, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito cewa: "Alaikum bil ismid fa innahu min butul sha'r wa muzhibun lil qazari wa musbitun lil basari." Wannan hadisi yake cewa ku yi riko da kwallin al-ismid, saboda shi ɗin yana tafiyar da dattin ido kuma yana tsirar da gashin gira, sannan yana ƙara ƙarfin gani. Yadda za ka yi amfani da shi, wannan kwalli za ka same shi a daddaka shi. Bayan an daddaka wannan kwalli, sai a samu ruwan sama ko a samu ruwan zamzam, amma a tabbatar da kwallin yana da kyau. Idan aka haɗa su, sai a bar shi ya kwana a ciki, a haɗa ruwan da wannan kwalli, a bar shi ya kwana ya jiƙu sosai. Bayan ya jiƙu sosai, sai a tace wannan ruwa. Bayan an tace wannan ruwa da abu mai kyau, a zuba cikin roba wadda za a dinga ɗiga a ido mai tsafta. Kafin a zuba a cikin wannan roba, a karanta masa Fatiha ƙafa bakwai, sannan a zuba a cikin wannan roba. Ko da yaushe da daddare idan mutum ya zai kwanta bacci, ya ɗiga sau uku a kowane ido. Bayan ya farka, bayan ko ya yi sallah ko idan ko kafin ya yi sallah ko kuma bayan ya yi sallah, sai ya ɗiga sau uku uku a kowane ido. Allah ya datar da mu. Kasance da Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. Salamu alaikum.